Tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da gaskiya har zuwa ranar tashin alkiyama. Da farko, social media a wannan zamani na ɗaya daga cikin hanyoyin da jama'a ke yin amfani da su domin isar da saƙonni, karantawa da karantarwa, da ji ko gani na abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Waɗannan hanyoyin sadarwa kullum ƙara ɗaukaka suke yi da kuma sake sabon samun sabon salo. Mafi yawan mutanenmu da ke amfani da waɗannan sababbin hanyoyin suna amfani da su ne ta hanyar da bata dace ba. Ba kuma suna amfani da su domin biyan buƙatunsu na yau da kullum ba. A'a, maimakon amfani da waɗannan hanyoyin domin bunƙasa addininsu, musamman addinin Musulunci, da al'amuran rayuwarsu ta hanyar da ta dace. A taƙaice, abin da nake so in ce a nan shine ita wannan hanyar social media hanya ce a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma, idan kika karance ta, kika fahimce ta da kyau ko ka fahimce ta da kyau, to hanya ce da za ka isar da saƙon da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin sauƙi, kuma hanya ce da za ka iya samu ko za ki iya samun aljanna a cikin sauƙi, duk da malamai na faɗin ba a samun aljanna cikin sauƙi. To amma wannan hanyar ta social media tana ɗaya daga cikin hanyar da in ka iya ka fahimce ta, kika fahimce ta da kyau, to ni a fahimta ta za a iya samun aljanna cikin sauƙi. Misali, akwai wadda mahaifinta ɗan Falasɗin ne, saboda yaƙin da ake samu dama sai ya zo America, sai ya auri Baturiya. Kuma da aka haifi yarinyar, ina jin mutuwa yayi ko barin matar yayi, ita ta reni 'yar. To kun san ka'idar America da Turai, idan mutum ya kai shekara 16, 18, to zai bar iyayen shi, zai koma rayuwa independently. So ƙarshe dai ta shiga irin, saboda ubanta Balarabe ne, mahaifiyarta Baturiya ce, to sai Allah ya yi mata wasu qualities wanda su kuma a ƙasar, musamman waɗanda suke shiga irin competition ɗin nan na sarauniyar kyau, har ta shiga ta zama ta ɗaya. So wata rana ba ta da lafiya, sai ta je gidan ƙawarta, sai ta ga ƙawar ta kunna TV ana nuna Ka'aba ana ɗawafi. Sai ta ce ma ƙawar, "Wannan fa sallar da ake, mahaifina musulmi ne, amma tun ina ƙarama ya rabu da mahaifiyata." A taƙaice, abin da nake so in kawo misalin ta, tunda ba ni da lokaci isasshe, sai ta ji tana sha'awar musuluncin. To tun daga social media, akwai wani babban malami a Misra, shi kuma yana amfani da social media wurin da'awa, har suka haɗu da ita, yana ta mata wa'azi, har ta ji tana sha'awa, har ma ta anshi musulunci a wurin shi. To rashin lafiyanta sai kamari, ta je asibiti, sai aka ce aka yi diagnosing ɗinta da wani kansa wanda gaba ɗaya ba za ta wuce wata 3 a duniya ba. To idan kika karanta maganganun da ta yi tana gadon asibiti da ciwon ya ci sosai, wallahi malam, sai da na zubar da hawaye. Bai taɓa ganin ta ba, taɓa ganin shi ba. Ta ma Allah godiya da Allah ya sa ta fahimci musulunci through social media. Ta ce ga wasiyanta, ga abin da za a yi da dukiyanta, ga kaza ga kaza. Ya haɗa ta da wasu a can inda take musulmai, ya ce su je su kula da al'amarinta, in ta cika su kula, su mata sallah, a yi mata komi. Dan har take faɗi a ciki, ta ce a yanzu da za ta mutu a yau, ba wanda ya san ita musulma ce sai shi kaɗai. So a taƙaice, abin da nake so in ba da misali ne, harkar social media a wannan zamanin, idan mutum yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, to ya ɗauki hanyar da'awa kaɗai ta ishe shi. Kuma kai ko ke ki sani, an yi mu a cikin al'ummar da ta fi dukkanin al'umma. Babu wata al'umma da ta kai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an yi mu a ƙarƙashin annabin da ya fi kowane irin annabi. Kuma an ba mu littafin Alƙur'ani da ya fi kowane irin littafi. Sannan kuma sai aka baka digital technology ko aka baka information and communication technology, wanda babu wata al'umma, ko annabawa Allah bai ba su irin wannan technology ba. In ka ɗauki Annabi Suleiman, in ka je kai research akan shi, za ka gani cewa annabin Allah ne, amma da zai rubuta wasiƙa, wasiƙar da tsuntsun nan zai kai ta kai kilomita 900 da wani abu. Amma ni a wannan zamanin a saƙon 2 zuwa saƙon 5 zan kai wasiƙar nan, ko ta kai kilomita 9,000, saboda harkar wannan digital technology. So a taƙaice, na so in ba da wani tarihi game da ita, amma saboda lokaci, akwai abubuwa da ake buƙata wajen amfani da ita harkar intanet. Domin a yau ina so in ɗan karkatar da bayani na akan kowa zai iya wannan abu.
Idan za ka yi da'awa a harkar social media ko za ka yi da'awa a harkar intanet, me ya kamata ka yi? Da farko ana buƙatan abin, akwai connection da ake buƙata to da internet. Kafin aikin intanet ya wanzu, sai an samu haɗuwar abubuwa kamar haka. Akwai abin da ake ce ma access to a phone line ko kuma access to telecommunication network. Dole sai ka samu wani abu da zai baka dama ka iya accessing ko ka iya shiga harkar internet ɗin nan. Akwai internet services wanda internet service providers ko kuma through USB modem. Akwai abin da ake ce ma MiFi, akwai abin da ake ce ma WiFi devices, akwai abin da ake ce ma fiber optics, akwai abin da ake ce ma fiber over radio ko kuma VSAT. Ya kamata ka je kai bincike akan waɗannan, za ka ƙara tabbatar da akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Waɗannan abubuwan akwai abun mamaki. Internet services ɗin nan in ka shiga, musamman VSAT, musamman fiber over radio, musamman WiFi, musamman MiFi ɗin nan. Akwai malamin da yake mana bayani kamar maita. Akwai maita al'adar Bahaushe. So yanda kaga maye na da alaƙa da zuciya, zan ce, ko ruhi ko wani abu a jikinka, to haka waɗannan abubuwan, musamman WiFi. Dukkan mu mun san da ake amfani da WiFi. Akwai web browser wanda idan kana da, misali, kana amfani da WiFi ko kana amfani da modem ko kana amfani da radio, a fiber over radio, ko kana amfani da VSAT, kowane irin device kake amfani da shi ka iya accessing internet. So akwai abin da ake cewa web browser. Web browser nan sun fi kala 20 ko 50 ma. Wanda ya fi shahara, misali, akwai Google Chrome, akwai Opera, akwai, yawwa, Firefox, alhamdulillah. So wannan web browser yana da mahimmanci kai da kanka ka iya saukewa a waya ko akan kwamfutanka. Duk wani web browser yana da abubuwa guda biyu. Akwai abin da ake ce ma search bar, akwai abin da ake ce ma kuma address bar. Misali, yanzu ina so in yi bincike kan abin da ya shafi harkar sadarwa, sai ina so in samu bayani Al Jazeera. So a web browser na zan je inda address bar yake, sai in tafa misali www.aljazeera ko .com ne ko ma dot me suke. So kai tsaye zai kai ni shafin Al Jazeera, duk abin da nake nema zan samu. Amma ban da wani address kuma ina so in nemi bayani game da tasha Al Jazeera, to sai in je search bar ɗin web browser. Kowane web browser yana da wannan abun biyu. Sai in sa Al Jazeera kawai. Duk abin da ya shafi Al Jazeera, in dai akwai website, akwai address a ciki, ko sun kai miliyan 100, search bar ɗin zai je tatso min su. To ya rage gare ni, sai in shiga address ɗin farko. Za ku ga a can ƙasan web browser suna da abubuwa 1 to 10 ko 1 to 12. Guda ɗaya zai iya kawo maka website misali guda 50. Don kai exhausting ɗinsu, sai ka danna 2, wannan zai shafe, wasu za su zo. Shi search bar yana baka web addresses ne, link yake baka inda za ka samu bayanin da kake so. To shi yasa duk mai bincike a internet idan ya shiga web browser, ya shiga search bar ko ya shiga irin su search engine, akwai abin da ake ce ma search engine irin su AltaVista, akwai wanda sai ka biya kuɗi. So in ka shiga irin su, za su iya kawo maka website. Misali, yanzu ina so in yi bincike akan waye Malam Jafar, wa Malam Bello Jafar. To yana da littattafan shi da ya dora akan internet. So idan akwai website sun kai miliyan 100 da suka yi quoting littafin shi, ko peji ɗaya ne ko maganar shi, website sun kai miliyan 100 za a kawo mun. So aiki na ne, me nake so in sani game da Malam Bello Jafar? Karantarwa da yake na Qur'ani, ko karatun hadisi da yake, ko karatun fiqh, ko huɗubar juma'a shi nake so. So ya danganta, sai in fara bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. So ina son ku fahimci abin da nake, dan ya kamata a ce al'ummar mu ba wai kawai kake amfani da ko kai amfani da ba, a'a, ka samu technical know-how. Ya zan yi kaza? Yanzu ni mutane sukan ba da misali, har colleagues ina da muka yi karatun kwamfuta, ka yi research akan kaza, na je zan yi, ya za a yi kaza, sai in ta mamaki. So ba wani abu bane mai wahala, ya kamata kowa ya iya yi. Wannan wata hikima ce da Allah ya ba wannan al'ummar. Ko me kake so ka sani yau yana kan wayanka, yana kan kwamfutanka, kuma ya kamata ka yi amfani da shi domin ka nemi aljanna, ka yi amfani da shi ka wayar da kan al'umma, ka yi amfani da shi kai kanka ka ci gaba, al'umma ta ci gaba, addinin ka ya ci gaba. Abu na gaba shine yanda na ce akwai search engines ɗin nan, akwai All the Web, akwai Ask, akwai Google, akwai A9, MSN, Yahoo ma shi ma search engine ne, web crawler, akwai AltaVista da sauransu, suna da yawa, sun fi 20. Most of them akwai bayanin da, misali kina rubuta project under undergraduate ko masters ko PhD, akwai bayanin da in zaka nema za su ce sai ka biya. Haka ne, saboda mu a ƙasashen Afirka ba mu girmama ilimi. Yanzu bari ba ku misali, Pi Network.
Mutane na cewa Disamba za ta fashe. Na je ne program a gidajen rediyo biyu a garin nan. Na ce musu ba za ta fashe ba, ko za ta fashe sai nan da shekara 20, saboda project ne na wasu mutane biyu. Wannan project ɗin nasu PhD suke. Me yasa ake mining a Bitcoin yake ɗaukan shekaru kuma waya ba ta yi? Super computer suke mining, ba ƙananan laptop da desktop da muke da su ba. Sai suka ce to za su je su yi tunani ya za a yi a riƙa mining da ƙananan kwamfuta da waya. Shi kenan project ɗin. Sai na musu wata magana, sai na ce akwai abin da ake ce ma data science. Ka je kai googling, ka sa data science, ka ga abin mamaki. Na ce a Najeriya ko a duniya, misali mu ɗauka a Najeriya mutum miliyan 5 suke yin Pi. Idan za ka yi rijistan Pi, duk bayanan nan da za ka sa before ka fara mining, to waɗannan bayanan na mutum miliyan 5, ni Ismail Sabin ina da su, to ni da zuri'ata mu talauci ya ƙare mana. Domin bayanan nan, datan da nake da shi na miliyan 5, akwai kamfani a Ingila ko a Germany ko a Faransa da yake nema zai wani analysis ko zai wani research, zan iya saida mai da wannan bayanan. Ɗaya daga cikin bayanan ku guda biyar zan iya sayarwa a dala miliyan 10. Duniya ta kai haka. Amma ka dinga zagi na, dan bakin ciki ne, ba shi bayanin Pi ba, bai za ta fashe. Wani ma ya ce mun da ya kira ni a waya, ya ce, "Wallahi malam, zan baka miliyan 500 in ta fashe, kar ka ƙara maganan Pi." Kai, ta kai ga sai da shugaban Pi na arewacin Najeriya gaba ɗaya ya zo Zaria ya zauna da ni. Ƙwarai kuwa, na yi bayani a rediyo, mun kai kusan awa nawa da shi. Sai na fahimci abin kawai dan saboda na ce damfara ce, shine aka turo shi ya zo. Ya ce ga wani da su, ya zo min da kusan mutum uku, clique ɗinsu su ne suka yi zauna suka ce a biya 1000. Na ce to damfara ce. Kuma Allah shaida ne, na ƙure shi, bai da ansa hatta akan technology Pi ɗin. Kuma gashi ustazi da gemu. So da haka ku shiga harkan nan ku fahimce ta, kar ku yi damfara. Every hour akan social media, akan internet ana cutar mutane. Every hour ana cutar mutane. So kai mai addini da ka fahimci Qur'ani da hadisi, to kai amfani da ita ka nemi lahira, kuma kai amfani da ita kai da'awa. Da a wannan takar kasu kashi kashi, ka wayar da kan yan uwanka, kai abin da ba za ka bari a cutar da su ba. So wannan search engine ina da muhimmanci, ku sa su one after the other. Kai bincike akan AltaVista, kai bincike shi kanshi akan web crawler da sauransu, duka ga su nan. Duk bayanin da kike so ko kake so a duniya, wayannan search engines din an creating din su ne, kuma kullun samun kuɗi suke yi. An creating din su ne su ba ku bayanan da kuke so. Akwai abin da muke cewa application of internet. A Hausance zaki ce hanyoyin da ake sarrafa internet ɗin nan. Ya kamata ɗalibin ilimi ya san wace hanya ce ake sarrafa internet. Akwai abin da ake ce ma the internet provide various type of services which include email services. Email ɗin nan, yanzu na taɓa creating, ina da center, Sahabi Computer Institute, sai na sa ɗalibanmu in za ana koya musu internet, a koya musu yadda za su yi amfani da internet, da yadda za su yi downloading, da yadda za su yi research. Sai na ce kowa sai ya buɗe email wanda ƙarshe in ka sa sunanka Aliyu Garba, sai ka sa @SahabiComputer. Sai aka ga wannan abun fa ya kai shekara 5 ko 6 yau. Sai ba zan ce ma ɗaliban ilimi, malamai, sai mutum ya kira ni, na ga wai ɗalibinka ne creating email account ya sa ƙarshe Aliyu Garba @SahabiComputer kaza. Sai abin ya ban mamaki. Daga baya sai na fahimci cewa wannan harkar tana da faɗi. Duk iliminka, ni da nake magana ba mamaki a cikin miliyan kashi ɗaya ɗayan ma ban gama fahimta ba. So shi yasa kusan applications areas na internet, ɗaya daga cikin application ɗinta shine internet email. Email services ɗin nan, za ki iya creating email da su da islamiyan ku, group ake kiran shi. Don kuka yi group email, kowane ɗaliba a islamiyan, kowane ɗalibi za a iya creating mai email. Ba sai kun yi da Yahoo ba, ba sai kun yi da misali Ismail Sabi @Yahoo, Ismail Sabi @gmail, a'a, sai in sa da sunan islamiyya ta ko da zuri'an mu, kakan mu sunan shi Sahabi, duk ɗan jikan Sahabi da tattaɓa kunnen shi, kowa zai creating email. Muna da group email na Sahabi. So sai kai attaching, sai ka sa shi wane wane @Sahabi kaza kaza. Allah sa kun fahimce ni. So ku je ku studying kan email services ɗin nan, is one of the application na internet. Akwai Gmail, akwai Hotmail, akwai Yahoo da sauransu. Sannan da nake baku misalin tafiyar da tsuntsun nan yayi zai kai wasiƙa Annabi Suleiman is over 900 kilometers. Ta email kawai saƙon 2 ne, in ya daɗe saƙon 5, duk duniya. Kuma za ki iya tura email mutum 100, mutum 1000, ba iyaka a lokaci ɗaya.
So kuma email ɗin nan akwai yanda ake yi. Misali, akwai abin da ake ce ma a BCC, akwai abin da ake ce ma me ɗayan, carbon copy, da kuma akwai blind carbon copy ko da kuma BBC ne da BBC, na manta yadda abin yake. So misali, yanzu ina da email ni a makarantar mu muna da group email. Misali, sai aka ce ga wasiƙa ana so mutum 1000 'yan islamiyyar mu. So zan iya tura mutum 1000, kowa zai ɗauka shi kaɗai aka tura ma. Amma zan iya tura ma mutum 1000n, misali, kowa zai ga ai an tura ma wani, an tura ma wani. Misali, daga Malam Jafar ne ya turo, Man Bello Jafar, duka ɗaliban shi in sun kai 100 misali, to kowa zai ɗauka wannan wasiƙar malam ya turo min ni kaɗai ne. Amma akwai yanda za ki yi kuma shine amfanin wannan, kuka buɗe wurin email ɗin za ku ga an sa wannan BCC ne ko? Eh, yawwa, wannan BCC da sauransu. To amfanin wa'annan kenan. Akwai a lot a harkar email ɗin nan wanda ba lokaci. Ya kamata kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ka sa email, how za ka iya sa tutorial on email services, duk abin da ake so ka sani, har abin da ban faɗi ba. Da ka shiga Google ko kika je Google kika sa misali tutorial on how to use email, za a koya miki komi, har abin da ban faɗi ba, saboda ba lokaci. Akwai online social network services, su ne nake so in magana sosai a kansu yau, irin su YouTube, irin su WhatsApp, su Facebook, Twitter, Badoo. Dandali ne na sada zumunci wanda nan ne fitinar take a wannan lokacin, nan ne bala'in yake, nan ne idan kai wasa ko kika yi wasa, kashi ɗaya a cikin uku na rayuwarki zai lalace. Babu abin da ke ban tsoro irin lokaci a social media. Wallahi yanzu haka bacci nake ji sosai, saboda za ki zauna ƙarfe 10 da kan kwamfuta ko a waya kina social media platform, kaddara ma research kake a kansu, wallahi ba kai mamaki ba sai ka ji an kira sallah asuba. Na yi lokacin da kullum ina ba da awa 12, 14 a harkar social media. Dole na zo ne kai na faɗa da iyali, saboda idan ka duba awa 24 kake da shi, idan da rana za ka ba da awa 4, minti 10, minti 20 ka yi daga safe zuwa dare, da daddare ka ba da awa 4, 8 hours kake ba da a 24 hours. Duk ran da ka kai shekara 60 a duniya, in baki wasa ba, shekara 20 ɗinki sun tafi akan social media. Babu al'ummar da take cikin fitinar lokaci irin wannan al'ummar. Social media, duk wani abu da za ka yi da waya ko da laptop. Kuma abin tausayin su ne yaran da yanzu suke 'yan teenagers, wanda suke 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Shi sa Bature ke cewa su ne building block na al'umma. Shi sa ake ce musu teenagers, because they are 'yan teen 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 ɗin nan, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Shi sa nan gaba, ina jin a 2023, akwai za mu haɗu da wasu 'yan uwa, za mu buɗe wani platform da za mu karantar da teenagers kaɗai muke buƙata a Zaria. Target ɗinmu, in Allah ya da, duk wata duk wata za mu karantar da mutum 300. In Allah ya da, a shekarar nan target ɗinmu za mu karantar da yara 3,000 ne. Duk wanda ya haura 19 ba mu buƙatar shi. Wa'annan 'yan 13 ɗin za mu ɗora su, za mu sa musu wani tunani, kuma za mu ɗora su akan wani platform wanda muna so su yi ma al'ummar mu aiki ne, kuma su yi ma addinin Musulunci aiki. Duk duniya muna so a ji su. Da izinin Allah muna so mu yi wannan tsarin. Muna so waɗannan da za mu yaye, da za mu ɗora su akan platform, za mu ɗebo expert wanda za su karantar da su, domin na fahimci wani abu: duk al'ummar da ta saki waɗannan, musamman mu yanzu a arewa, to mun ba su makami ne, mun sake su su je su tafi, kuma za su je ɓanna za su je su yi. Domin duk wanda ka sake shi akan social media, babu abin da ba zai koya ba. Zai je fahimci abin da kai baka taɓa sani ba, baka ma sani ba. So dole in Allah da mun fara tattauna da wasu ƴan uwa, za mu zo mu haɗu don mu wannan aikin. Kuma muna fata Allah ya kalla wannan aikin ya sa mana a mizani, ya sa shi ne ma sanadiyar shigan mu aljanna. Kuma Allah ya taimake mu mu samu waɗanda za su yi abin da ma ya wuce tunaninmu. A wannan kenan, babu lokaci ƴan uwa. Akwai location based services, musamman maps, musamman travels and weather, wato kwatance da sanin yanayin da ake ciki. Yanzu idan na shiga Kano ko misali duk inda na je a duniya da wayata, na shiga Kano kwanaki, sai na kira abokina, sai ce min yana wuri kaza, sai na ce kawai turo min location ɗin. Yana turo min location ɗin, ban buƙatar tambayar kowa. Yanzu kafin in zo nan sai da na kira Malam Bello Jafar, shi na kamar makuwa ne ina ta yawo.
So inda da location tun daga gida kawai da wayata za ta ce min yi hagu, yi dama, har ta kawo ni masallacin nan. To ci gaban duniya ya kai ga haka. Ku je ku yi bincike akan online, akan location based services. Location based services, ki sa a Google, a map za a sauke miki da application sun fi dubu nawa. Duk inda ka shiga, duk inda kika je a duniya, wannan location ɗin kawai zaki nema a tura miki. Ya ake turawan, ya ake amfani da shi, duka za ku koya a nan. Hanya ne mai sauƙi. Yaran nan da muke so su ba ma sai mun koya musu ba, da mun yi magana wani kawai da ya shiga kacal kacal zai ci mana ga yadda ake yi. So za mu yi da izinin Allah, abubuwa ne mai yawan gaske, amma babu lokaci yanzu. A gurguje sai health and fitness, harkar lafiya da motsa jiki. Za ku yi mamaki, ya za a ce internet application harkar lafiya? To ka shiga, in ka shiga ka sa application of internet, kawai ka sa health and fitness, za ga abun mamaki wanda za a koya miki kina ɗaki, duk abin da ya shafi lafiya. Shi yasa yanzu technology nan ya kai ga a Turai application ake saukewa, kamfani zai application sai ka siya, matarka tana da shi a waya, kana da shi a waya, kana da shi a kwamfuta. Duk abin da ka ji baka jin daɗi sai ka sa ma wayanka, za ta yi maka tambayoyi ka cika, ita ce likita. In mace ce, duk al'adu abubuwan ku na mata za ta gaya muku, ya kike jin kaza, ya kaza, to ya kaza. Application fa zai ce to nemi magani kaza. Yanzu ba sai ka je asibiti ba. Allah, da gaske nake. To ya za ku yi mamaki yanzu nan Zaria za ku je babban asibitin da muke alfahari da shi a arewa, Ahmadu Bello Teaching Hospital, za ku je ku ga likita da iPad. Wani ba wai yana amfani da social media ba ne, lalurar ka da kake faɗi ko lalurar da yake faɗi shi yake gaya ma a software shi ya siya. So da likita ne, software sai guiding ɗin shi ga abin da za ka yi. Saboda dalili, musamman mu a nan arewa, kwanan nan aka yi program a BBC, likita ɗaya yana duba patient a gado sama da 40. Likita ɗaya in aka aje shi yanzu, likitan, akwai likitan kwakwalwa da BBC ta hira da shi, idan patient 300 suka zo a rana, su biyu suke ganin su. Ai baka isa ba. Wanda a developed countries akwai asibitin da likita ɗaya na duba patient biyu ne a rana, ratio ɗin, wasu uku, wasu biyar. Inda aka ci gaba, likita ɗaya zai duba marasa lafiya biyar ne. To dole su sai wannan application ɗin su sa, dan tun yana duba yana fahimta. Akwai matar da ta gaya mun, ‘yar uwata ce wallahi, da ta je laluranta a nan babban asibitin mu, aka rubuta mata magani. Da ta je za ta sai maganin, sai mai maganin ko secondary school bai gama ba, sai ce mata, "Wannan maganin aka rubuta miki?" Ta ce, "Eh." "Me matsalanki?" Da ta gaya mai sai ce, "Gaskiya an yi kuskure." Ashe da ta koma asibitin, su biyu ne suke zaune, kuma mace ta rubuta, mace ta diagnosis ɗinta. Ashe da wannan take bayani, sai da ta tashi wannan ta gama bayani, sai ta ce, "Zauna, ina zuwa." Sai take sauraron wannan. Da ta tashi rubuta mu wannan magani, sai kwakwalwarta ta ɗora mata rashin lafiyan wannan, sai ta buga shi kawai. So wannan in ka shiga health and fitness za ku yi mamaki, harkar technology, harkar internet ta wuce da yadda muke tunani. Akwai lalurar da ba sai kin je asibiti ba in kina da wannan application a waya ko a kwamfuta. Ba na ce is 100% ba, kuma ba na ce a je a ta yi ba ne, a'a, ke baki da ƙwarewar da za su iya miki tambayoyi ki cika ki ba da ansa. Amma dai masu ilimi na zamani a ƙasashen da aka ci gaba to suna amfani da wannan. Mu ma technology zai zo mana, amma abin da nake cewa, a matsayin mu na ɗaliban ilimi, mu san cewa one of the areas of application na internet shine health and fitness. Ya ake amfani da shi, mu je mu koya. Wannan kenan. Abu na gaba shine entertainment. Akwai news and broadcasting, wanda harkar watsa labarai ne. Wani malamin mu ke ce min da za a yi yaƙin duniya na uku, to za a yi shi ne akan harkar news and broadcasting, musamman social media, da ita za a yaƙin duniya na uku. Babu lokaci da na baku misalai. Tun yanzu an fara propaganda. Yanzu an fito za a yi zaɓe na 2023. Akwai wani babban malami, yanzu muke magana da Malam Aliyu Garba, babban malami ne, yana cikin wanda idan suka yi rubutu hatta Kiristocin ƙasar nan da international community tsoro suke yi. Ya iya Larabci, ya iya Turanci, kuma ya iya propaganda. Amma abin bakin ciki, yanzu muke magana da shi, ya rubuta wani abu ne da aka tura mu.
Sai nake ce ma abokina, na ce, "Don Allah, don Annabi, duba malami irin wannan mai addini, amma yana ma ɗan kudu, yana rusa wani ɗan takara, yana preferring ɗan takarar kudu, kuma yana propaganda. Shi kanshi ya san ƙarya yake, wallahi tallahi abin da ya rubuta ƙarya ne, shi ya sani, amma harkar siyasa ce." To haka ku shiga harkan broadcasting a social media. Yanzu misali Facebook, zan iya rubutu a Facebook in biya ma Facebook in ce su tura mutum miliyan 100 a Najeriya. Ni zan zaɓi wanda za a tura ma. Zan iya cewa ina son duk wanda yake social media da Hausa a Najeriya da Nijar da Chadi da Burkina Faso da Mali da Ghana a tura musu. Facebook za su ce miliyan kaza ne, in biya. In talla nake so in yi, ina da haja, zan iya yi a Facebook. Wato fikira, tunani, yanzu yaƙan tunanin mutane ana yi ta nan. So kar a baki a baya, kar a baka a baya. Ku yi amfani da broadcasting da harkar yaɗa labarai, ku koya, amma ku sani in kuka tashi, wallahi ku ji tsoron Allah, ku yaɗa alkhairi. Duk wanda ya amfani da social media ya je yaɗa wani abu da ba gaskiya ba ne, za ta iya shekara 2000 a bayan ƙasa tana yaɗuwa. Da kai da 'ya'yanka da jikokinka taɓa kunnenka, sai kun samu wannan shiyan bala'in. Wannan kenan, babu da lokaci. Harkar education and education support services, online lecture delivery, online degree, online certificate programs, online testing, educational portals and educational collaboration. Ma'ana da Hausa, harkar karantarwa da taimakawa wajen samun ilimin digiri, ilimin certificate da sauransu. Wato ni dai Allah shaida ne, babu abin da nake amfana da ita a harkar nan gabaki ɗaya da ya wuce wannan harkar. Ƙwarai kuwa, lokacin da ina digiri a ABU, wallahi ni daƙiƙi ne. Duk ɗan ajinmu sun sani. Ina aiki ina digiri. Zan iya wata kwana 30, Monday to Friday, Monday to Friday, ban shiga aji ba. Kana shiga aji za a yi test ne, ko kuma an zo gab da exam. To babban abin da yake taimako na shine duk course ɗin da za a yi mana, zan je YouTube, zan je internet. Ba harkar ilimi wace? An zo an koya mana algorithm, kashi 90 na ajin ba su fahimta ba. Ni ba ma na ajin. Kawai aka kira ni aka ce, "Ai wane prof ya zo ya ba da wuta yau, gaba ɗaya abin da ya koyar wasu aljanu ne kawai." Kawai sai na shiga YouTube, me ma algorithm ɗin nan? Ranan sai da na kai har aka kira sallah asuba, malali ina research akan algorithm da bidiyo. Kuma professor ya karantar da ni, na je Canada, na je Germany, na je Ingila, na dinga, saboda duk abin da ka sa za a kawo maka. Na fahimci abin da ake magana, aka dinga kawo min lissafin algorithm, duk abubuwan da ya kamata a aji zan koya. So abin da nake so in ce a taƙaice shine, in kina ɗaliba ilimi na addini ko na boko, wannan abubuwan educational support services ɗin nan, musamman online, za ki iya shiga aji online a karantar da ke. Za a iya buɗe aji, misali da na ce muku algorithm, sai kawai ga wani daga Germany ko daga Ingila ya buɗe ajin algorithm, sai ba da lokaci. Zan tashi, ba maki gaba ɗaya duniya mu 20 ne zai karantar, kuma kyauta. Sai in tashi a lokacin, ko da daddare ko da safe ko da rana, da waya na ko da laptop, sai in shiga. Zai karantar, in yi tambaya duk abin da ban gane ba. Idan awa 4 zai yi, sai ya tabbatar mun iya abin nan, kuma zai ba mu aiki. Zan yi da wayana ko da laptop in tura, in yi marking, in ban ci bai gaya min ga area ka, ga matsalolinka. Duk ana yi yanzu a duniya. So kar a bar mu a baya, mu shiga wannan harkar a matsayin mu na matasa. Mata, kar a ku a baya da ku zauna kuna wa'annan social media, Facebook da sauransu. Ku rungumo wa'annan abubuwan, za su taimake ki, za su taimaki al'umma, za su taimaki ƙasa. Kamar yadda na ce muku ɗazu, muna son a shekarar 2023 ɗin nan mutum 3,000 da za mu karantar su fita na duniya, su yaɗa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, sai sun yi kacce-kacce da shi da Turanci da Hausa da Larabci. Za su samu abin da mu kanmu ma ba mu san shi ba, ba mu iya ba. So da kullun technology, a sati ɗaya da ya wuce akwai abin da ya fito, in ba kana kan intanet ba ka sani ba. Wannan kenan, ba lokaci. Akwai abin da ake cewa file transfer services. File transfer services ɗin nan, duk wanda zai da'awa sai kun fahimce shi. Ya ake uploading, ya ake downloading? Kawai ki je ki sa file services, file transfer services, akwai abubuwa da yawa da za a koya muku. Ya ake downloading abu? Abubuwan nan sun kai kala biyar. Yanzu maganan da nake, in aka ɗauka, wani na can, in an sa intanet, shi kawai magana ta yake so, akwai inda zai yi searching ya downloading ɗinta. Audio, rubutu ne na yi, akwai inda za ki downloading text.
musamman PDF. A'a, bidiyo ne, suna nan kala-kala. So file transfer services is very important ga mai da'awa. Ya za ki uploading abubuwa, ya ake downloading ɗinsu. So saboda lokaci akwai abubuwan da yawa, amma ina so kamar da ne alkawari in je kai tsaye akan waɗannan social media platforms. Wannan social media, kasancewar su waɗanda shafuka suna da yawa, wanda sanin adadin su fa sai Allah a yanzu. Idan kika shiga Google kika sa yawan waɗannan social media, za ga an ce maka dubu kaza, dubu kaza. Akwai wanda an creating, za ku iya creating wani platform, mu kaɗai ne ɗaliban Malam Bello Jafar za mu yi amfani da shi. To waye san muna da shi? Dalili da ya sa su Usama bin Laden, duk da cewa ana ɗauka kuma akwai manganda yanzu wannan maganan da ya aka sa internet, saboda na ce Usama bin Laden sai a hana mutane ko a hana shi ma ya hau, saboda yadda ake filtering abubuwa. Su Usama bin Laden sun wahalar da America saboda sun creating network ɗinsu na kansu ne a Afghanistan. Isu isu suke communicating. America ta shekara da shekaru ta kasa penetrating network ɗinsu, sai da aka samu wasu wanda Allah ya jarabta, munafukai, shine suka ba da leakage. So ta baiwa ce da Allah ya ba wannan al'ummar, za mu iya creating platform na social media mu kaɗai, duk duniya ba wanda sai amfani da shi sai mu. So za mu iya creating wani network mai managing ɗin shi, mu muka yi creating network ɗin mu, mu za mu yi managing ɗin shi. So duk waɗannan abubuwan ku sama kanku tunanin su a matsayin ku na ɗaliban ilimi, ya za a yi waɗannan abubuwan mu iya su hatta kai mun kai waɗannan yaran da izinin Allah in aka gama training za su zo za su iya creating platform wanda al'umma za su amfana, za su yi amfani da su su yaɗa addini namu ne. Yanzu misali, akwai babban malamin mu a Kano da ya lecture akan duk wani cryptocurrency, ya ce haramun ne, ya kawo hujjojin shi a musulunci. To a ciki da naje ina research sai na gano ƙasashen musulunci, yanzu Saudiya na aikin, Dubai sun yi, Qatar da aka buga World Cup suna da nasu crypto na wanda musulunci ya halatta. So mu ma me zai hana mu? Ilimi ne Allah ya bamu. IQ din nan, intelligence quotient, bincike da aka yi duk iri ɗaya ne Allah ya ba da. Bambancin shi kawai me kake ci, ya ka samu tarbiya, ya aka karantar da kai, shine ke bambanta. Wasu ma sai suka ce baƙaƙe sun fi turawa wannan IQ. So wannan kenan. Karkasuwan social media, akwai video sharing, akwai abubuwa da yake kan video ne mai magana da hoto da sauti da sauransu. Misali, mu ɗauki YouTube. YouTube misali ne da TikTok na video sharing. Akwai instant messaging, shine su WhatsApp, su Viber, su 2go da sauransu. Akwai media sharing, shine su Facebook, Instagram, MySpace, Flickr da sauransu. Duk wannan abubuwan da nake faɗi, ku je ku sa yanzu YouTube kawai, ka je ka sa "YouTube for beginners". Idan ka sa "YouTube for beginners", duk abinda, ko ka sa "tutorial on YouTube", duk abinda kake so ka sani akan YouTube ko ki sani, za ki sani a Google kawai ki sa. Akwai Sahabi TV da na buɗe, duk programs da nake na ɗora. Abokina ne sai ke ce mu, "Malam Sahabi, ka ce ka buɗe Sahabi TV?" Na ce eh. In short dai mamaki yake yi, sai na ce mai mu zauna, a minti 15 zuwa minti 30 za ki iya buɗe TV, YouTube channel TV na sunan. Idan ma yanzu Malam Bello Jafar da makaranta, za ku iya buɗe TV da sunan makaranta, duk abubuwan da yake karantarwa za a ɗora, duniya za ta gani. A ƙarshe suna da ƙa'ida, idan kika cika ƙa'ida ko ka cika ƙa'idar, za a riƙa biyan ka. Yanzu ni da na cika ƙa'idar, ba mamaki duk rana ko sati ko wata ku ga ina samun miliyan 1 ko miliyan 2. Ya danganta, eh, ya danganta da waɗanda suke shiga suke kallon abubuwan da nake yi. Shi yasa da abubuwan Malam Jafar da abubuwan Ahli Sunna ina nan ina ta ɗora su akan TV na. Ko na mutu, wata irin abu ne na ban zuriya na, za a dinga biya, ba ruwansa da na mutu. Da account ɗin da details da komi zan ban ma magada. Yanzu kun ji abin da Michael Jackson yake samu a wata, za ku yi mamaki. Har yanzu bai daina samu ba, kuma America sun tsaya sai an biya, doka aka yi. So ko ni yanzu TV da na buɗe, Sahabi TV misali, sai Allah ya sanya mai albarka, na ɗora abubuwan da a rana mutum miliyan 2 suna shiga suna ƙaruwa, kuma ba zan sa abubuwan batsa ba ko abubuwan da musulunci ya haramta. So abin alkhairi, ina samun lada wurin Allah, kuma a kuɗin Najeriya duk wata ana bani miliyan 2. So ko na mutu na ban ma zuriya ta wani abu. Shi yasa ku shiga wannan harkar, ba wata al'umma da Allah ya ba irin mu. So kar a ban mu a baya. Yanzu 'yan kudu suna amfani da ita, suna damfara, suna cuwa-cuwa, suna ɗora fasikanci. Yanzu da kin creating channels ɗin nan, kika ɗora Fasikanci, yanzu nan zaki fara samun kuɗi. To mu kan me haka? Mu gaya za a yi mu nemi aljanna da shi, ko za a yi mu samu duniya da shi, duk ana yi. Akwai online dating and friendship, su Badoo, su Two, su High Five ko Hi5. Akwai communication and discussion irin su Twitter. Akwai professional networking irin su LinkedIn. Duk wata ƙwarewa da wanda ya ƙware ana ɗorawa a kai. A nan ne har na samu wani babban ɗaya daga cikin shugabannin Izala nake cewa ya kamata a ce da internet forum da personal news reporting, duk wa'annan karkasuwan social media ne. Nake cewa tsakani da Allah, musamman a Wikipedia, na so mu aikin, amma tsakani da Allah ni ba zan iya ba, don ma ban da lokaci. Amma na yi complain ɗin nan ya kai shekara 5. Abubuwan da aka ɗora na babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kusan ɓatanci ne, har na dinga ma cewa wai suwa suka ɗora wannan abu? Yanzu da za ku je Wikipedia ku sa, za ku ga hoton Abubakar Gumi ya fito. Abin da za ku dinga gani, siyasa ta fi sallah, kaza kaza, maganganu, duk karatuttukan shi ba a saba. Kuma in Allah yadda, in Allah ya ba mu iko, tunda mun fara haɗuwa da ƴan uwa, duk wa'in abubuwan da muke ganowa, in mun kai gaba an kasa yi, za mu yi amfani da kuɗinmu da lokacinmu da komi mu gyara su da izinin Allah. Sai ku taya mu da addu'a. Mu ɗauki YouTube. Akwai wani Chad Hurley da Steve Chen da kuma Jawed Karim, a February 2005 suka yi creating wannan shafi na YouTube. A lokacin da aka kafa wannan a 2005, mabiyan shi za ku sha mamaki. Akwai abin da ake ce ma all users. All users can upload up to 15 minute video kyauta. Kowanne mai amfani da shi zai iya ɗaura bidiyo har na tsawon minti 15. Yanzu sun ƙara ma. A shekarar 2010, waɗanda suke amfani da YouTube sun kai mutum miliyan 1,500. A yanzu kun san mutum nawa ke amfani da shi? Duniya mun kai kusan biliyan 8 ko mutum miliyan 8,000. To kusan kashi 2 bisa 8 na yawan mutanen duniya suna amfani da wannan shafin. Abin baƙin ciki shine, ku ji tsoron Allah, ku da za ku je ku yi bincike akan YouTube, ku sani duk abin da kika ɗora ko ka ɗora akan shafin YouTube, wallahi zai iya shekara 2,000 bai ɓace ba. Na ga wata mata, ko in ce budurwa, a Kano, abubuwan da take ɗorawa kuma kuɗi take samu. Wallahi tausaya mata nake yi. Za ku gama in ta tashi sai ta ce ga abun kunyan da wane da wance yan fim suka yi, sai ku shiga. Sai ki gama kallo minti 5 baki a YouTube, sai ka ga ba ga abun kunyan ba, saboda zukatanmu sun riɓe, sun lalace, ana son a ga batsa. Kina shiga minti 5, kin san nawa ta samu a kanki? Wannan datan ki ba maki ta samu ₦10 ko 20 da ke. To idan ire-iren ku miliyan 1 suka shiga, to kuɗin su masu shafin YouTube za su ja nasu, ita ma za a ɓangala mata wani abu. Akwai lokacin da muka yi analysis, ya kai shekara 2 ko 3 yanzu, a rana tana iya samun 700,000. Tuna, a rana za ta iya samun 700,000. Ban taɓa ganin ta sa abin alkhairi ba. Wannan abin tausayi ne. Ku fahimci technology nan, ku fahimci yadda ake amfani da shafin nan, kuma ku yi kira kada wanda ya ɗora wani abu da Allah da manzansa ba sa so. Wallahi zai shekara 2,000 yana nan yana yawo. Wannan kenan, ba lokaci, akwai abubuwa da yawa, amma za ku shiga www.youtube.com, www.youtube ɗin a haɗe .com, shine adireshin da ake amfani da shi wajen shiga YouTube ɗin. Akwai Facebook. Facebook an ƙirƙire shi a 2004 by Mark Zuckerberg. An ƙaddamar da shi a 4 ga watan Fabrairu na 2004. Wanda ya ƙirƙire shi kuma, kamar yadda na faɗa, shine Mark Zuckerberg. Abin da zai baku mamaki, Facebook shekara 10 da ta wuce ko 12, kusan mutum miliyan 2,500 ke amfani da shi. A Najeriya shekara 10 da ta wuce sun kai mutum miliyan 20. Amma a yanzu da nake muku magana, masu amfani da Facebook sun haura mutum miliyan 80 zuwa 100. Za ku shiga lifestat.com, zai ba ku adadin waɗanda suke amfani da Facebook a duniya, zai ba ku adadin wanda suke amfani da Facebook a Najeriya. Yanzu sama da rabin mutanen duniya suna amfani da Facebook. Kuma Facebook ɗin nan, idan kika shiga www.facebook.com, www.facebook.com, kuma ki je akan Google, duk wani search engine, ki sa tutorial on Facebook, za ku ga abun mamaki.
Ana kasuwanci, ana neman kuɗi. Akwai abubuwa da yawa, ba lokaci da ne muku bayani. Misali, ɗazu nake cewa zan iya rubutu a Facebook da Hausa, sai in gaya ma Facebook ina so aƙalla mutum miliyan 200 ne a duniya da suke yin ji rubutu da Hausa a Facebook su ga wannan saƙon. Za a ce in biya, kuma zan biya, kuma za a yaɗa musu. Haka ake propaganda, ake yaƙan tunanin mutane. So ke ma za ki iya yi, kai ma za ka iya yi. Ka shiga Google ka sa Facebook tutorial, ko ka sa tutorial for beginners on Facebook, ko ka sa Facebook tutorial. Duk abin da Facebook za ka iya yi, in ma baka san komi akan Facebook ba, ki san komi akan Facebook ba, za a iya koya maka anan. Komi za ki iya a ɗakin ki fa, kina zaune da wayanki da ke ta Facebook ɗin, kina wani WhatsApp, kina wani social media, kuna Badoo, kina TikTok, babu abin da ba za ki koya ba, ki sani ya ake yin shi. Saboda lokaci, ga Twitter. Twitter wannan shine symbol ɗinta, wannan tantabara ko. Ita gaskiya ta manya ce. Za ku ga yawanci Facebook ta kowa da kowa ce, Twitter kuma ta manyan mutane ce. Ita kuma ta 2006 aka yi creating ɗinta by Jack Dorsey da Noah Glass da Biz Stone da kuma Evan Williams. Da suka yi creating ɗinta, ina jin a 2015 zuwa 2016 sai da suka ɗauki ma'aikata kusan mutum 4,000. Yanzu kun san Facebook ma'aikata nawa ya ɗauka? Kuma duk West African countries babu yaren da ake ba wanda Facebook yake samun kuɗi da su irin Hausawa, amma duk 'yan kudu ne 90% ma'aikatan shi. Yanzu ka je Lagos, office ɗinsu, center su, za ka tarar da mutum ɗaya a Najeriya duk wata ana biyan shi sama da naira miliyan 3. Kuma yana mana aiki ne mu da muka fi kowa ba wai a Najeriya ba fa. The whole of West African countries babu al'ummar da take amfani da Facebook irin Malam Bahaushe. Yasa ai da Zuckerberg ya zo Lagos, ai ku shiga internet ku ga maganganun da yi. Eh? Saboda shi ya ɗauka gaba ɗaya Najeriya Hausawa ne. Ya kai abun kunya kuma. Wayanda suke tare da shi da wanda suke aikin ko Hausa ba su ji. Ku je ku ji maganganun da yi. So akwai Badoo, online dating and friendship. An ƙirƙire shi a 2006. Ita Badoo gaskiya ne yawanci mata suke yin ta, kuma soyayya ake yi. Ki ji tsoron Allah, kin ga Badoo ɗin nan? Ko a Ka'aba kike rayuwa, in dai kina Badoo kina sa hotonki, to tana kusantar da mata zina. Shekara 10 da ya wuce zuwa yanzu, kafin TikTok ta zo, babu abin da ke yaɗa zina a cikin al'umma irin Badoo. Za ku ga mace ɗaya ta sa hoto kaza, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba, ba 50 ba. Saboda ba abin da mace take so ta ɗauki kanta ta tura a ce ta yi kyau. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Lokacin da zan fara yin Badoo, Nisa'u Sunna suka gayyace ni lacca. Ban san komi kan Badoo ba, sai na shiga ne rijista. Ni rijista na fara amfani da shi. Duk matan da take Zaria a daidai lokacin, in dai tana online tana Badoo, sai da na ganta. Idan na faɗaɗa ma, sai da na shiga har Kano, na je har Kaduna. Na baka labari ai. Ƙazantan da ake da soyayya, mace har matan aure za su ce maka ga abin da muke sha'awa, ga abin da muke so. Wallahi wanda suke Badoo sun sani. Mace ta san da namiji take magana, za ta ce maka kaza, ga abin da nake so. Ina ana ɗauka ne da na ba ku misali ƙazantan da ake yi. Kuma abin da ba ku sani ba fa, duk abin da kuke bai da sirri. Ko hotunan ki kika sa a Badoo ba sirri. Ba wani abu da yake da sirri. Duk maganganun da kike da shi, kun san wani bala'i da muke ciki. Akwai magana na sex, shi Bature ya tsara iskanci kala kala ne. Eh? Akwai da in tana sha'awa kawai ita maganganu take so a yi da ita, kuma za ta gaya maka a Badoo. Za mu yi maganganu ne na sex. Magana kuma akwai na ido, wanda kawai za ta ce maka sex video take so kai kai da ita. Ta tura nata, ta tura ƙirjinta, ta tura mazaunanta, ta tura gabanta, kai ma ka tura naka. Duk wa'innan abubuwan ba ana ɗauka, kuma akwai abubuwan da ba mu so mu fitar da su, amma wanda suke sun sani. To ki sani wannan abun zai affecting ɗinki da 'ya'yanki da jikoki da taɓa kunnenki, dan ba sirri. Ba abin da zaki yi akan intanet ki ce sirri. Babu shi wallahi, ko kai ma ba abin da za ka yi ka ce sirri. Yasa wasu da yawa sai su ce wai yanzu throughout 2022 Facebook zai turo muku abin da kuka yi. Banda sharing ni in yi rubutu gaba ɗaya 2022 a Facebook, in banda in ce zan yi shiri wai in rubuta wani abu, so uku na yi. Akwai wanda kullum sai ya yi rubutu.
Kullum sai ta yi rubutu. Kai, abokina daga Kano yake ce mun, gaba ɗaya baka kaza, baka kaza. Nace kuma kullum sai na shiga. Nace tun da na karanta algorithm ɗin Facebook, na ga sirrin wa'annan platform ɗin, na ce mai wallahi tun daga lokacin na tsorata. Ba na so in kwanta kabari wani abu da na sa ya zama mun fitina ya hana ni kwanciya. Ba na so, ina tsoron wannan abu. Shi yasa ba na rubuta komi. In ka gani rubutu, maybe zan sa a Facebook ne, zan yi program gobe ko kaza. Sanarwa na mai da ita wata abin sanarwa, sai abu ya kai abu, amma ina sharing. Kai da kasa kai ke da nauyin abu. In naga abun alkhairi ne, zan taya ka mu samu ladan. In sharri kai, zan ƙyale ka da sharrinka. So su LinkedIn babu lokaci da Wikipedia. Wikipedia shi ma akwai yarika sun fi yare 300 da wani abu da ake amfani da Wikipedia. A free encyclopedia. Za ki shiga www.wikipedia.org, www.wikipedia.org. Idan kuka shiga, shi yasa wani lokacin kika je Google kika yi searching abu, za su kawo miki har da Wikipedia. Free encyclopedia ne. A 2001 aka yi creating ɗin shi by Jimmy Wales da Larry Sanger. Su suka yi ƙirƙire shi. Kuma ana saka rubuce-rubucen malamai da abubuwan rayuwarmu na yau da kullum, tarihin su da ayyukan da suka yi, dubawa da gyaran haƙiƙanin abin da ke cikin shafin. Yanzu kan Abubakar Mahmud Gumi, za a iya samu wani a cikin ku ya je ya gyara abubuwa a shafin. Idan wani ya rubutu, kai za ka iya rubutu da hujjoji ka tura musu, ka ce abin da aka sa kan wane ga gaskiyan abin. Akwai ƙa'ida da tsare-tsare da za ka bi, in ka cika za su ɗora. To in Allah da abubuwan da aka yi, muna sa rai kuma ana zuba littattafai a cikinsa, tunda free encyclopedia ne. Akwai abubuwa da yawa na ilimi da na ƙaru da su tsakani da Allah. So duk wani abu da kuke nema shekara 1000 da ta wuce, in dai na ilimi ne, za ku samu a nan da izinin Allah. So a ƙarshe zan bayanin TikTok, saboda TikTok ita ce yanzu fitinar wannan zamanin. Da yawa 'yan mata yanzu ƙoƙari suke su reaching target ƙa'idar da TikTok suka sa ta riƙa live video. Ina tausaya muku, ku sani, gwanda ki je anguwarku inda maza ke zama, akwai majalisa wuri kaza da maza ke zama, gwanda ki je gefen majalisan ki zauna da hijabinki da niƙabinki, ko ki sa kujera kina kallon su suna kallon ki. In an zo ana maganan ƙwallo ki sa baki, in an zo ana, ya fi miki sauƙi tsakanina da Allah. Kun san TikTok ɗin nan, hira-hira da ake a sha a kan TikTok, ka ga mace mai aure ta shiga wani group na wasu mutane. Abin da ke ɗaga min hankali, in tana kwance akan gadonta tana ɗauka live video fa. Wani na America yana kallon ki a cikin ku, wani yana Germany Bahaushe, wani yana China Bahaushe, wani yana Lagos, yana Maiduguri, duk inda suke. A'a, wance ai baki wanka ba ashe. A ki tashi ki shirya da Allah. Mace mai aure fa, wata za ta shiga bayin tana covering kanta, za ta fito tana shirya a madubi tana covering kanta. Don wane na bayani ba ta so ta yi missing, wancan na magana ba ta so ta yi missing. Saboda lalacewa na halin da Bahaushe, musamman 'ya'yan zamani, suka shiga. To ku yi hankali da TikTok. Kuma wani abu da nake so ku sani yanzu, misali mu maza, ba fa mummunan mace yau a duniya saboda TikTok. Su sun san me nake nufi. Fente-fenten nan da ake, wallahi tallahi idan ka ga wata da zane, idan ka ganta a TikTok zaka ce wata celebrity ce a India. Kun sani abin da nake nufi. Idan ka yaudari kanka a social media, musamman TikTok, ka ga mace wai za ku yi soyayya, ka kashe kanka. Duk ran da ka je gidansu ka ganta, ba ka ƙara komawa. Ina ga muku sirrin ne. Wanda suke TikTok sun san me nake nufi. TikTok ɗin nan bala'i ce, kuma wallahi yanzu ita ce take zai ƙarya ne ki hau TikTok ki fara wa'annan abubuwan, ki kwana 30 kina wannan fente-fenten kina TikTok, ba namijin da ya neme ki. Ƙarya kike, wallahi ba zai yi ba. Akwai wanda ya bar Saudi Arabia, haka take rubuta, saboda abin da take yi. Ɗan Kano ne, a Saudiya yake abubuwan shi, saboda ita bar Saudiya ya dawo Kano. Saboda yanzu akwai matan da in kina so ki samu kuɗi a TikTok, akwai abin da zaki, za a dinga tura miki kuɗi. Akwai wanda kawai wata rawa ta hau, wata waƙa aka yi ta hau kai ta dinga juyi, Kawai wani ya getting contact ɗinta, ya kira ta, ya ce, "Turo account number ki, wannan abin da kika yi kin biya ni." Ya tura mata 50,000, haka ta rubuta. Kuma she is proud of it. So wannan duk ƙazantan da ake a TikTok, ku ji tsoron Allah. Wata na nan ta ƙosa ta kai ta samu followers 1000 saboda ta fara live. Kin san yana da ƙa'ida. Ƙa'idar shi shine ba za ki fara live video ba sai kin samu mabiya. Shaidanu ne. Eh, mutum 1000, sai ka kai mutum, sai mutum 1000, 1000. Ko ba kwa TikTok ne? Ko sun ɗaga daga mutum 1000 ko sun yi ƙasa da shi? Ni dai a binciken da yana nan, a mutum 1000 wannan ake mabiya ake bukata. Da kin kai za su buɗe miki. Kuma matsalan ita ce duk wani lalacewa da aka yi na waƙa, ko ta Hausa ko ta Larabci ko ta Turanci, yanzu nan za ga matan Hausawa sun hau. Competition ma suke yi, kowa za ta hau ta rika juyi. Wasu ma yanzu bala'in ya kai ɗinki suke zuwa su, za ta ce a yi mata ɗinkin TikTok, komi na jikinta zai fita, da ciko a ƙirji da ciko a mazauna, komi za ta yi saboda tana so ta samu kuɗi. Ba fentin da ba za ta yi ba. Wata za ta sa hancin ta yi tsawo, fuskanta in faɗi, ba abin da ba a yi ba. Lokaci ne, amma kun sani masu yi, wanda ba sani ba ku sani, hanya ce mafi sauƙi a lokacin nan da take kai mutane zina, maza da mata. Za ka ga mace kamar ita ce kanta, hankalinka ya tashi. Wani fa kawai magana yake so da ita, zai tura mata kuɗi. Wani ganin ta yake so yi, wani so yake kawai su rika mu'amala, duk abin da ta zai ce, "Da Allah ki rika tura mu, wallahi in kina rawa kina juyi kina kwantar mun da hankali." Duk suna faɗi ai, kun sani. So wannan abin ya daina yaudarar ku. Majority of waɗanda suke, kwanaki sun yi taro na Arewa gaba ɗaya a Kaduna. Wallahi na so zuwa, akwai dalilin da ya hana ni zuwa, amma na ga duk abin da aka yi. ‘Ya'ya ne wasu, wallahi iyayensu malamai ne, hijabi da niƙabi, islamiyya. Kai, a cikinsu akwai wanda aka gaya min, wasu an ce sun haddace Qur'ani, wasu an ce suna da izu ya fi 30, amma ana jin su a TikTok ba abin da ba sa yi, kuma iyayensu ba su sani ba. Kuma aka ce kowa ta zo a ganta. Kayan da suka sa taron da suka yi a Kaduna, da pickup da kayan da suka sa, dukkansu 90% of them su ba za ku ce 'ya'yan musulmai bane, 'ya'yan Hausa bane. Muna cikin bala'i, muna cikin fitina, 'yan uwa. So dole mu tashi mu koyi waɗannan platform ɗin, ya ake yin amfani da su, kuma ya za mu yi 'yan uwanmu nasiha, domin harkar digital technology, harkar information and communication technology, baka isa ka shige ta ba sai ka santa. Dan in zaki ma wasu wa'azi, in baki san TikTok ɗin nan ba ma, za su ɗauke ki ba ƙauya, ba ma su saurare ki ba. Amma ki shiga ki san TikTok, ki san duk waɗannan faci-facin da fente-fenten da ake yi, da yanda ake hawa murya, da yanda ake sa kaza, da yanda ake sa kaza, duk kin iya. Sai ki zo ki ma ƴar uwarki nasiha akai. Wannan abun ba alkhairi bane, fitina ne zaki ja ma kanki, kuma zai kai ki ga zina. An yi ittifaki da yawa waɗanda suka shahara a TikTok ba su iya aure ba, za su iya aure ba. An yi wannan ittifaƙin yanzu. Ban so in kira muku sunayensu ne, amma masu yi sun sani. Ga su nan 'yan Kano, ga su nan 'yan Kaduna, ba za su taɓa iya aure ba saboda irin duk abin da suka sa. Akwai wata 'yar Kano, ko ba ta yi fenti ba, ba abin da ta yi, ta tashi daga bacci kawai ta yi gwalo, ta ce wa, sai kun ga mutum waɗanda za su yabo, su ce wance, su yabe ta, su kaza, su kaza, ba iyaka. Ko baƙin fenti ta sa a fuskanta, ta fito ta haka, ta yi gwalo, ta kaza, sai an yabe ta saboda ta shahara yanzu a TikTok, kun sani. So irin waɗannan ya za a yi su aure? Yanzu inda za ki aure, bikin ki ta zo, to dubban mutanen da za su zo kallon ta, ke ko an dinga ɗora ki a Facebook da TikTok, bikin wa ta zo, ke ma kin zama celebrity. Ba abun dariya bane, abun tausayi ne al'umman muhallin da muka shiga. Babu lokaci, zan ba Malam Ali yan mintoci. Algata malam, akwai abubuwa da yawa, amma in Allah ya tun da dai Malam Bello uba ne a wurina, ba abin da zai ce tsakanina da Allah. In bacin Malam Bello ne, Malam Aliyu ya sani, wallahi ba zan zo ba. Ne tafiya shekaran jiya, na dawo na gaji, kuma jiya throughout mun yi activities, amma na gaya mai ina jin nauyin malam, ba zai ce in zo ba in ce ba zan zo ba. Duk da ba daɗi, dole dai koya ne in ji. Amma in Allah yadda gaba ya kamata a ce mu samu waɗanda za mu fara wani abu. Wanda za mu fara shine mu ɗauki wata gaba ta social media nan, zan zo da laptop da projector, a fashe ta daga farko zuwa ƙarshe, domin so muke yi in Allah ya yarda ku iya abubuwan nan. Amma sharaɗi, kar ku iya abubuwan nan ku je ku yi Ku je ku yi amfani da ita ta hanyar da bata dace ba. Mu da kyakkyawan niyya za muku a masallaci, a ɗakin Allah, domin ku kare musulunci. Wannan addinin namu akwai expert da ake training, ba abin da suke sai ɓata shi. Wannan annabin namu da ba kamarsa, akwai expert da ake training, ba abin da suke yi sai propaganda su ɓata shi. So mu kuma muna so ya za a yi mu kuma mu fito da darajar shi, in an taɓa shi mu kare a social media nan. Ba wanda zai iya wannan fa sai wanda ya iya. Wannan zamanin al'umma ce ta ilimi, so dole sai mun koya mun iya. Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, kuma Allah ya taimake mu. Waɗannan abubuwan da muke, Allah ya sa mana su a mizani. Kamar yadda na ce ba lokaci, malam, a yi haƙuri, time ɗin da muka zo shine kamata a ce an tashi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.